العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ɗan musulmi, kamar yadda kuka sani ne cewa a yau muna 20 ne ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijira ta 1447. Kuma abu ne sananne cewa akwai sashin al'ummar musulmi da suke riƙon wannan rana ko kuma rana ta 12 cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, suke riƙon wannan rana a matsayin ranar idi na shekara-shekara domin bautar Ubangiji, idin da suka sanya masa suna Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kuwa da cewa haramun ne mutum yana ji yana gani ya tashi ya bauta wa Allah da wani abin da Annabi Muhammad mai tsira da amincin Allah ya shar'anta. Babu khilafi kan wannan tsakanin malaman musulunci. Duk kuwa da cewa Annabi Muhammad mai tsira da amincin Allah tare da sahabbansa waɗanda suka fi kowa daraja in ka ɗebe annabawa ba su yi bukin maulidi ba, duk kuwa da cewa suna da ikon yin hakan kamar yadda suke da ikon yin bukin ƙaramar sallah da babbar sallah. Hakanan tabi'ai da tabi'ut tabi'in su ma ba su yi bukin idin maulidi ba, duk kuwa da cewa suna da ikon yin haka inda yin hakan ya dace da shari'ar musulunci. Lalle sashin wannan al'umma tamu, sashin wannan al'umma tamu da suka zaɓa wa kansu bautar Allah Maɗaukakin sarki amma ta hanyar bid'a, kuma suna yin haka ne tamkar yadda Kiristoci suke yi, wato suka ƙirƙira wa kansu wata bid'a da suka kiranta da sunan bukin haifuwar Annabi Isa alaihi salam. Suna yin haka domin neman kusantar Ubangijinsu da neman samun lada. Ba shari'ar Annabi Isa ba ce ta wajabta musu wannan ko ta shar'anta musu wannan. Babu wannan cikin shari'ar da Annabi Isa alaihi salam ya zo da ita. Wannan waƙi haka muke ganin sa, abin mamaki. Annabi ya shar'anta mana idin ƙaramar sallah da idin babban sallah. Ya ce wa mutanen Madina, na zo na tarar da ku akwai wasu idoji da kuke yi, to Allah ya musanya muku da idojin da suka fi alheri, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Kuma Annabi da sahabbansa sun takaito akan wannan, haka tabi'ai da tabi'ut tabi'in sun takaito akan wannan. Sai bayan shekaru ɗarurruka wasu haka kawai shaiɗan ya hure musu kunne suka ƙirƙiro wannan idi da suke kiransa idin maulidi. Suka ba shi ma muhimmanci fiye da idin da Annabi ya shar'anta. Lalle haka shaiɗan yake ƙawatawa wani sashi na wannan al'umma tamu, duk kuwa da cewa abin koyinmu kuma abin ƙaunarmu Annabi Muhammad, manzon Allah mai tsira da amincin Allah, bai riƙi wannan rana a matsayin ranar idin shekara-shekara ba. Haka nan sahabbansa su ma ba su riƙi wannan rana a matsayin ranar idin shekara-shekara ba. Haka nan tabi'ai su ma ba su riƙi wannan rana a matsayin ranar idin shekara-shekara ba. Haka nan su ma tabi'ut tabi'in ba su riƙi wannan rana a matsayin ranar idin shekara-shekara. Haka nan su ma shugabannin mashabobin fiqh, su Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da sauran tsaransu, Ba su riƙi wannan rana a matsayin idin shekara-shekara, duk da cewa suna da ikon yin hakan, da dai yin hakan ya dace da shari'ar musulunci, da ya dace da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Domin kuwa sun fi kowa sanin darajar Annabi, sun fi kowa sanin ƙimar Annabi, domin kuwa sun fi kowa son Annabi, sun fi kowa yawan begen Annabi. Ko akwai mai ja akan haka? Sai dai mahaukaci. Lalle haka shaidan yake yi domin ya batar da mutane, ta inda zai riƙa ƙawata musu wata ɓata har su riƙa ganinta tamkar wata shiriya a cikin zukatansu da ƙwaƙwalensu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratu Fatir aya ta 8, yanzu wanda aka ƙawata masa munanan ko mummunan aikinsa har ya gan shi wani abu mai kyau, shi wannan yana daidai da waninsa cikin shiriya? Lalle Allah yana ɓatar da wanda yake so ya kuma shiryar da wanda yake so. Kada ranka ya halaka a kansu saboda baƙin ciki. Lalle Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Ƙarshen wannan aya da ke. ‘Yan uwa musulmi, mu da muke wa'azi domin a gudu tare a tsira tare, domin dogara da aya ta 104 cikin Suratu Ali Imran, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a samu wata jama'a daga cikinku da za ta riƙa yin kira zuwa ga alheri, su kuma riƙa yin umarni da abin da shari'a ta sani, su riƙa yin hani ga abin da shari'a ba ta sani ba. Su waɗannan su ne masu rabauta. Inta. Da kuma dogara da hadisi na 49 da Imam Muslim ya rawaito, hadisi da kuma hadisi da kuma na 114 da Imam Abu Dawud ya rawaito, na 2172 da Imam Tirmidhi ya rawaito, na 5008 da Imam Nasa'i ya rawaito, na 1275 da Imam Ibn Majah ya ruwaito, na 11150 da Imam Ahmad ya ruwaito, cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, wanda duk ya ga munkari a cikin ku to ya kawar da shi da hannunsa, in ba zai iya ba to da harshensa, in ba zai iya ba to da zuciyarsa, to amma wannan shine mafi raunin imani. Intaha. Da kuma wato istinasi da maganar babban sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, inda ya ce, ku bi, kada ku ƙago bidi'a, an riga an muku komai. Intaha. Da kuma maganar da ya yi a lokacin da ya ga wato wani mutum cikin wani masallaci yana ba wa mutane umarnin cewa su yi tasbihi ƙafa 10, su yi hailala ƙafa 10, sai ya ce da su, kaitonku ya ku al'ummar Muhammad, mamakin saurin halakarku, waɗannan sahabbai ne na annabinku, suna nan ko ta ina, waɗannan tufafinsa ne ba su gama rididdigewa ba, waɗannan butocinsa ne ba su gama fashewa ba, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, lalle ku ko dai kuna kan wani addini ne da ya fi addinin Muhammad alheri, ko kuma ku masu buɗe ƙofar ɓata ne. Sai suka ce, ya kai Abu Abdurrahman, wallahi ba mu yi nufin komi ba in ban da alheri. Sai ya ce, ai da yawa ne mai nufin alheri ba zai taɓa samunsa ba. Lalle manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya gaya mana cewa akwai wasu mutane da suke karanta Alƙur'ani, to amma ba zai wuce makoshinsu ba. Wallahi ban sani ba, watakila mafi yawansu daga gare ku ne. Daga nan sai ya juya. Wannan asari Imamu Darimi shi ya ruwaito shi kuma da isnadi sahihi. Lalle saboda dogara da waɗannan nassoshi da waɗanda suke kama da su da mu'ambata yanzu ba, Muke jan hankulan al'ummar musulmi akan cewa su nisanci riƙon Maulidin Manzon Allah a matsayin wani idi da ake neman ladan Allah ta hanyar yin bukinsa, duk kuwa da cewa shi manzon Allah da sahabbansa da kuma tabi'ai babu ɗaya daga cikinsu da ya wannan bukin. Kuma tabbas dukkan abin da bai zamanto addini ba a zamanin sahabbai da tabi'ai, duk kuwa da cewa akwai ikon yinsa in har ana son yin nasa, to kuwa lallai ba zai taɓa zama addini ba, wato a bayan mutuwarsu. Tabbas babu alaƙa tsakanin son Annabi mai tsira da amincin Allah da aikata bid'a da sunan addini. A shari'ance ana gane soyayyar mutum ga Annabi ne ta hanyar bin sunnarsa cikin aƙida da ibada da mu'amala, ta hanyar yin masa biyayya, wato da gaskata dukkan labarin da ya ba wa al'ummar duniya. Ta nan ake sanin son Annabi a shari'ance, ba ta hanyar bidi'a da shiririta ba da wasu jahilai da kuma masoya zuciya suka kirkira wa kansu ba. Iyazan billah. Dan wa musulmi, lallai da yawa ne daga cikin maluman ƙwarai wato suka gargaɗi al'ummar musulmi, suka gargaɗe su, suka musu kashedin wato riƙon ranar maulidi a matsayin idi. Daga cikin waɗannan malamai akwai manya-manyan malamai cikin mazhabar Malikiya kamar su wato Muhammad bin Hajj da Umar bin Ali al-Fakihani da Ibrahim bin Musa ash-Shatibi da Usman dan Fodiyo da sauransu. Misali, Muhammad bin Hajj yana cewa a cikin littafinsa Al-Madkhal a mujalladi na 2 shafi na 2 da kuma mujalladi na 2 shafi na 10 zuwa 11, yana cewa yana daga cikin jumlar abinda suka kirkira tare da imaninsu akan cewa yana daga cikin manya-manyan ibadu da bayyanannun alamomin addini. Wannan kuwa wannan da suke aikatawa shine watan Rabi'ul Awwal na maulidi. Tabbas wato wannan abin da suke aikatawa ya tattari bidi'o'i da haramtattun abubuwa a dunkule. Daga cikin hakan akwai irin yadda suke amfani da waƙe-waƙe da kayan kaɗe-kaɗe tare da su, har dai inda ya ce idan maulidin ya wofinta daga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ya zamanto mai maulidin ya shirya abinci ne kawai, ya kuma yi niyyar maulidi, ya gayyaci ‘yan uwa, kuma maulidin ya kuɓuta daga dukkan abin da aka ambata na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to a nan shi maulidin ya zamanto bidi'a saboda ita wannan niyyar tasa. Domin yin hakan, wato wannan niyya tasa, wato kawo ƙari ne a cikin addini, kuma sam ba aiki ba ne na salaf da suka gabata. Shi kuwa bin salaf shi ne ya fi kai, shi ne ma wajibi akan ƙara wata niyya wacce take saɓawa abin da suke kai, saboda su ne suka fi sanin nuna biyayya ga sunnar Manzon Allah mai tsira da amincin Allah, kuma su ne suka fi yawan girmama shi da girmama sunnarsa, Allah ya masa tsira da aminci, kuma su ne ke da darajar tserewa kowa cikin fara yin hakan. To amma ba a naƙalto ko da daga mutum ɗaya ne daga cikinsu cewa ya yi niyyar yin maulidi ba. Mu kuwa wato matsayinmu shine masu bi a gare su, abinda duk ya wadatar da su shine zai wadatar da mu. Ƙarshen maganar Ibn al-Hajj kenan cikin littafinsa Al-Madkhal. Sannan Imamul Fakihani, duk waɗannan maluma sun mutu tun shekaru ɗaruruwa da suka wuce. Shi kuma Imamul Fakihani ya ce cikin wata risalarsa, wani ɗan ƙaramin littafi da ya sanya masa suna Al-Mawrid fil kalami ala amalil maulid, ya ce ban san wata hujja ga wannan maulidi ba a cikin Alƙur'ani, hakanan sunna, kuma babu ɗaya daga cikin maluman al'umma waɗanda suke abin koyi cikin addini waɗanda ke yin riko wato da gurabban magabata da aka naƙalto aikin maulidi daga gare su. A'a, shi maulidi bidi'a ce da zaune gari banza suka ƙirƙiro, kuma sha'awar rai ce da masu ci da addini suka himmantu da ita. Dalili shine idan muka ɗora shi a mizanin hukunce-hukuncen nan guda biyar, muka ce ko dai ya zama wajibi, ko kuwa mandubi, ko kuwa mubahi, ko kuwa makruhi, ko kuwa haramun, to lalle za mu ga cewa shi ba wajibi ba ne a bisa ijma'i, ba kuma mandubi ba ne, saboda haƙiƙanin mandubi shine abin da shari'a ta nemi a yi shi ba tare da zargin wanda ya bar yinsa ba. Shi kuwa wannan shari'a bata ba da izinin yin shi ba, wato maulidi. Hakanan sahabbai da tabi'ai ba su yi shi ba, hakanan cikin sani na maluma masu addini ba su yi shi ba. Wannan shine jawabina game da shi a gaban Allah a duk lokacin da aka tambaye ni game da shi. Sannan kuma ba halal bane, sannan kuma ba halal bane ya zamanto mubahi, domin ƙirƙira a cikin addini baya zama mubahi a bisa ijma'in musulmi. Babu abin da ya rage kenan sai ko ya zamanto makruhi ko kuwa haramun. Ƙarshen maganar Imamul Fakihani kenan. Sannan Imamu Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam a mujalladi na farko shafi na 50 da kuma mujalladi na farko shafi na 53, a lokacin da yake tarifin bidi'a sai ya ce ita ma'ana bidi'a ita fassarar wata hanya ce ƙirƙirarra a cikin addini wacce take kama da ta shari'a, ana nufin binta da neman kaiwa matuƙa cikin bautar Allah subhanahu, har inda ya ce ma'ana ita hanya ce wacce take kama da hanyar shari'a, to amma kuma bisa haƙiƙa ba haka ne al'amarin yake ba. A'a, ita hanya ce da take karo da ita ta fuskoki da dama. Daga cikinsu akwai wato fuskokin akwai lazimtar wasu tsare-tsare da wasu siffofi ayyanannu, kamar yin zikiri a bisa siffar haɗuwa akan sauti guda, da riƙon ranar haihuwar annabi. Wannan shine mahallin shahid. Da riƙon ranar haihuwar annabi mai tsira da amincin Allah idi, da abin da ya kama da haka. Ƙarshen maganar Imamu Shafi'i kenan cikin littafinsa mashhuri sananne mai yawan fa'ida da ake kira al-I'tisam. Sannan Shehu Usmanu dan Fodiyo, wanda shine na baya bayan su, ya ce a cikin littafinsa Iya Sunna wa Ikhmadul Biɗa a shafi na 104, ya ce idan ka ce menene hukuncin abinda mutane ke aikata shi cikin watan Rabi'ul Awwal a ranar Mauludi ko a ranar 7 na Mauludi, na haɗuwar mutane saboda zikiri da abincin da suke yin shi saboda hakan, sai in ce lalle hakan biɗa ce a bar kyama idan ya wofinta daga dukkan wani saɓo. Fatawar ɗan Fodiyo kenan akan maulidi, biɗa ce makruha idan ya wofinta daga dukkan wani saɓo, ma'ana kamar cakudar maza da mata kenan. To sai ɗan Fodiyo ya hikaito maganar kuma wasu malaman a zamaninsa. Ya ce, amma wani ƙauli ya ce, lalle abin da yake daidai shine yin maulidin annabi yana daga cikin kyawawan bidi'o'i matuƙar yawofinta daga dukkan wani saɓo. Ya hikaito wata maganar da wasu suke gani a zamaninsa. Ba ma wannan ba shine ijtihadinsa ba, ba ita ce fatawarsa ba. Don wasu ba sa fahimtar malamai, maganganun malamai, haka za su yi ta kwaɓe-kwaɓe a gaban al'umma. Sannan Ɗan Fodiyo har yanzu sai ya ci gaba da magana, ya ce, amma abinda mutane suka saba da shi cikin wannan zamani na cakudar maza da mata, kai, a'uzu billahi, a ce akwai mutum ɗaya da zai ce hakan halal ne. Ƙarshen maganar Ɗan Fodiyo kenan cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Lallai waɗannan maganganu, ɗan uwa musulmi, da kuka ji game da maulidi, maganganu ne na manyan malamai a cikin mazhabar Malikiya. Kuma maluman wasu mazhabobi su ma sun yi irin waɗannan maganganu. Misali, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cikin littafinsa, wato Iqtida'us Siratal Mustaqim, mujalladi na 2, shafi na 123 zuwa 124, ya ce, haka nan abinda sashin mutane ke ƙirƙirar shi, ko dai saboda soyayya, ko dai saboda gogayya da Kiristoci cikin abinda ya shafi maulidin Isa alaihi salam, ko kuwa saboda nuna soyayya da girmamawa ga Annabi mai tsira da amincin Allah. Ta yiwu Allah ya ba su lada akan wannan soyayyar da kuma ijtihadin, amma ba akan bidi'o'i ba na riƙon maulidin Annabi mai tsira da amincin Allah a matsayin idi, tare ma da kasancewar irin yadda mutane suka sassaɓa game da ranar haihuwar tasa. Lallai shi wannan bukin maulidi salaf ba su yi shi ba, duk kuwa da cewa akwai abin da zai sa a yi shi, babu kuma abin da zai hana, wato babu kuma abin da zai iya hana yin shin, da hakan ya zan alheri ne. Lallai da hakan ya zan tsantsar alheri, ko kuwa ya zan alheri mai rinjaye, to kuwa lallai da salaf, Allah ya ƙara musu yarda, ne suka fi mu cancantar yin shi, saboda sun fi mu son Manzon Allah mai tsira da amincin Allah da girmama shi, kuma sun fi kowa kwaɗayin alheri. Lallai cikar son shi da girmama shi yana cikin bin shi da yin masa biyayya, da bin umarnin shi, da raya sunnar shi ciki da waje, da yaɗa abin da aka aiko shi da shi, da yin ƙoƙari cikin haka, wato tare da zuciya da hannu da kuma harshe. Lalle wannan shi ne hanyar magabatan farko daga cikin Muhajirai da Ansarawa da waɗanda suka bi su tare da kyautayi. Ƙarshen maganar Ibn Taymiyyah kenan. Ɗan uwa musulmi, waɗannan su ne wani abu na nassoshin manyan malaman musulunci waɗanda suka yi zamani ɗaruruwan shekaru da suka wuce, wato nassoshin da suka rubuta cikin littattafansu domin jan hankulan al'umma akan cewa kada su bi hanyar da Kiristoci suka bi cikin aiwatar da ibadarsu, kada su bauta wa Allah ko su nemi yardarsa ta hanyar bidi'a. Lalle sunnar Annabinmu mai tsira da amincin Allah ta ishi musulmi dukkan komi. Lalle dukkan alheri na cikin bin sunnar Manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Lalle dukkan sharri na cikin bautar Allah ta hanyar bidi'a. Ya Allah, Ubangijin sammai da ƙasai, muna roƙonka da ka cusa son manzonka da son bin sunnarsa cikin zukatan dukkan al'ummarmu, ka kuma cusa ƙin bidi'a cikin zukatan dukkan al'ummarmu. Muna roƙonka da ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon ƙinta. Ka taimake mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya cikin ƙasarmu, kai wa shugabanninmu jagoranci ta yadda za su jagoranci al'ummarsu cikin nasara da yalwar arziki. Ka taimake mu, ka sanya albarka Cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu, da noman manomanmu, da kiwon makiyayanmu, da sana'ar masu sana'armu, da karatun 'yan makarantarmu. Ya Allah Ubangijinmu, muna roƙonka da ka kuɓutar da 'yan uwanmu Falasɗinawa daga zaluncin Amerika da wakiliyar Amerika, wato Isra'il. Amin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-aliyya al-azim yadhkurukum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.